Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Libya da ƙasar Chadi. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka waɗannan labaran da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Libya da ƙasar Chadi. Wanda idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Libya da ƙasar kuma Chadi. Amma kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Chadi da kuma ƙasar Libya. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, ya kamata a ce kada waɗannan rahotannin su wuce ka, domin za ka ji al'amura mabambanta dangane da yadda mutane da yawa suka fito suke bayyana ra'ayinsu a kan lamarin yadda halin yake tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Libya. Idan ba za ku manta ba, mai sauraro, a kwana-kwanan nan ne dai 'yan ƙasar Libya suka fara koro 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar waɗanda suka shiga ƙasar Libya domin samun arziki, ma'ana domin yin aiki. Hakan ne ya sa duk wata ɗan ƙasa wacce ba ɗan Libya ba, da zarar sun gan shi sai su ringa wullo shi cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kuma 'yan Nijar sun fi 'yan kowace ƙasa yawa a cikin ƙasar Libya a hasashen da muka yi. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar sun yi ƙorafi a kan haka. Kamar yadda a yanzu haka kuma ka san cewa tsakanin Nijar da Libya bai kamata a ringa yin haka ba, domin kuwa su ma a ƙasar Nijar ɗin akwai waɗanda suke zaune a ƙasar Libya suka dawo ƙasar ta Jamhuriyar Nijar zama, kuma a yanzu haka su ba a kora su ƙasar ta Libya ba. A yanzu haka, mai sauraro, dai labarin yana ta yawo a kafofin sada zumunta a kan haka. Ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda wasu labarai suka kasance a halin yanzu dangane da hakan. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken rahoton, ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'umman da ke cikin wannan gida mai albarka. Wannan bidiyo da na tura ɗin nan da wannan buzanci da wannan wanda ke buzancin nan. Wannan motoci da kuka gani waɗanda an kawa barayun da aka wace daga Gatron ne. Barayu ne waɗanda aka wace daga Gatron ne da sauran 'yan kasuwa na karya masu afarat afarat. Na Gatron su ne aka wace nan suka shiga tsakanin Alger, Niger, Chad. To shine aka ce to kowa shi hankali, duk inda ka ga mota bakwa, in dai baka santa ba kawai, in dai ka ga mota bakwa kawai a buga mata wuta kawai. Kuma haka ne ire-ire waɗanda mutane fa sun ka kashe Idris Deby. Ire-ire su ne tura suka hada kai da su suka kashe Idris Deby. To saboda haka su ne yanzu Libya ta kora, yanzu suka wace cikin wannan Sahara. Shine dalili wanga abu. Saboda haka Sahara nan yanzu ba ta da kyau, saboda haka kowa shi ke taka sansan. Masu son tafiya da kawai har yanzu dai ku ƙara haƙuri. Duk wani wanda zai baku wani romo ya ce muku a sabaha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, ko shi waye ko kuma ɗan waye. Duk wani kamishin da zai fito shi muku sabaha mutane suna tafiya, ƙarya yake yi, billahi da ƙarya yake yi, ko wane ko kuma ɗan waye.
Muna da su ga sunan Gatran wanda ba su ji magana, ga sunan jibiya a Gatran, abin da za su ci yanzu ya fara gagarar su. Saboda haka akwai diyana ciki wanda gudan ma sabha yake da zama ma kawai, kuma iyayen shi su yi da shi ya zamna ya ce a shi tafiya shi ke to yana nan Gatran kullum na sai ya kare a tura mai na abinci. Saboda haka duk wani kwamishin da zai ba ku daɗin baki ya ci muku wallahi ana fita, ƙarya yake yi, ko shi wa kuma ko ɗan waye. Na gama gaskiya, na gama muku ga magana. Eh, ba wanga magana ban kai ban ki ba, duk inda za a kai ta a kai ta. Wallahi kowa shi kiyaye saka, kowa shi kiyaye hanyar na hanyar da ba su samu ba. Wannan gungun mutane ko ne barayi ne da aka wace daga Gatran, daga Junub ɗin nan, duk wani shege, duk wani barawo sun shiga Saharan nan. Eh, su ta tura abin ga larabun kuma mota kusan 700, mota kusan 500 ta tayi har Maskar Tomo, sun tayi sun kama hanyar na har Maskar Tomo. Eh, saboda haka kowaye zai ce muku hayya ta budu, ƙarya yake yi, ko shi ɗan waye, babu hayya. Kowa duk wanda ya dar mai kashi ya kunce haku ga bayan azumi kaka na magana take. Wanda bai yadda ba kuma ga hayya shi ta yi. Dan na san Nigerian ba jin suke ba, kunnuwan su kawai a jike suke, ba jin suke ba. Ga hayya.
Barka da wuni, barka da warhaka Alhaji, da fatan ka yi sallar Juma'a lafiya, kana cikin ƙoshin lafiya. Wannan tsakanin su ne da su da 'yan Chad suke, motocin 'yan Chad ne na 'yan kasuwa da suke sayan kaya, in sun huta suke kona. Sun ga mota ta yi lodi da mutane kuma su tare su ƙwace. Wannan matsalarsa da 'yan Chad ne, amma mu ma ta shahe mu tun da yau sun hana fita. Mu kaga yanzu gashi muna son fita sun hana mu. Amma nan da su da 'yan Chad ne. Eh, ba ɗan Chadin ba duka bai bar ba kowa, tun da yau duk inda mai mota yake da zai ɗauki mutane, walau Nijeri walau mai tafiya Chad, ba su bar shi ba. Idan kaga abun ya shahi duka ne, amma motoci na 'yan Chad ne, motoci ne na 'yan kasuwa da suka sayi shinkafa irin su dangin fulawa da sauransu, kawai su ne wanda suka abun nan suka toya musu kawai na 'yan kasuwa. Wallahi saboda yanzu Laraba idan su ya rihe, baƙin ciki suke, hasada sun sa hasada kansu. Duk wayannan motocin da suke ganin mutane su yi wahala su sai kayayyaki, suna ga suna huta, gani suke kamar kayan ƙasar su kyauta ne ake ɗauka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin namu tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance, kuma a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a dangane da lamarin da yake faruwa tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar Libya. A yanzu haka mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana ganin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar al'amura ne masu kyau ko kuma marasa kyau? Haka zalika kuma al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Mali al'amura ne masu kyau ko kuma al'amura ne marasa kyau? A yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a kan wannan lamarin. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu mai sauraro. Muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing idan har baka danna mana ba, sannan dai ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne a koda yaushe za ka ringa samun labaranmu da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode. Sannan mai sauraro, kada ka manta muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyon akan waɗannan rahotannin da ka saurara dangane da al'amuran da suke tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai mun ji daga gare ka mai sauraro. Kada dai ka manta ka danna wa bidiyon mu alamar liking, domin ta haka ne dai za mu tabbatar da cewa waɗannan labaran da muke kawo maka suna matuƙar burge ka sosai matuƙa. Mun gode.